Tabbas mutane da yawa suna matuƙar mamaki yanda batutuwa suka dinga yawa kuma yanda labarai suka dinga zagaye duniya, musamman ma akan batun auren babban jarumi wato Ado Gwanja, inda Ado Gwanja ya yi matuƙar mamaki yanda shi kansa bai taɓa tunanin cewa a yanayin ɗaurin aurensa wato zai tara mutane ba, inda ya ce tabbas ya yi amfani da shawarwari wato da malamai suka bashi, inda ya ce tabbas bai taɓa tunanin cewa ma a hakan mutane za su taru a ɗaura aurensa da yawa ba, musamman ma yanda ya ga cewa gurin dinar da a tunaninsa ba ma za a yi dina ba, sai dai wato abokansa da ƙawayensa su ne suka takura kuma suka hassala, wanda dole sai da ya je wannan gurin dina. Amma inda ya ce shi kansa ya so wato ya yi auren ne ba tare da kowa ya riga ya sani ba, inda ya ce wato ya so ya yi auren ne wato a ɗaura a auren wato a masallaci ba tare da kowa ya riga ya sani ba, kuma inda ya ce ya so a ce ya yi aure ne a sirri ba tare da duniya ta riga ta sani ba. Inda manema labarai suka tambaye shi shin menene dalilin da yasa yake so ya aurensa a sirri ba tare da mutane sun sani ba, ya ce tabbas malaman addini suna yawan wato horarsa kuma suna yawan yi mishi wa'azuzzuka dangane da yanayin abubuwan da yake yi, inda ya ce tabbas yana matuƙar tunanin cewa wato alhakin mutane ne yake matuƙar bibiyarsa, musamman ma yanda dukkanin wani gidan biki idan babu shi wato a bikin baya armashi, inda ya ce tabbas wani abin da yake tunanin cewa yake bibiyarsa hakan ne yasa wato aurensa ya ƙi daɗewa, wato dududu aurensa ko shekara ɗaya da rabi wato na farko bai ba. Hakan ne yasa ya tuba da dukkanin wasu dina ko kuma wasu liyafa wato a gurin aure, inda ya ce daga yanzu wato aurensa sai dai a yi karatun Alkur'ani ko kuma a yi wasu hidindimu wanda ya suka shafi addini, da haka baya buƙatar dukkanin wata dina da za a gudanar wato a gidan bikinsa, inda ya ce auren ma ya so wato a ɗaura shi ne a masallaci ba tare da duniya ta riga ta sani ba, sai dai ina amma shi ya riga ya sani ne a faɗin duniya. Hakan ne yasa wato duniya ta riga ta san shi kuma har ta fara neman labaransa, inda a cikin ƙanƙanin lokaci a cikin wasu 'yan kwanaki dududu kwanaki 2 ne zuwa 3 a wannan lokacin mutane ma suka fara sani. Amma duk da haka sai gashi ɗaura aurensa an tara mutanen da yake tunanin cewa wato ba a samu a lokacin aurensa na farko ba, inda ya ce gurin dina ya yi mamaki da ya ga mutane wato sun taru sosai, inda ya ce shi kansa ba a san shi aka yi wannan dina ba, amma bisa dole aka yi mishi wato ba yanda zai yi. Hakan ne yasa wato ya halarci wannan gurin dina. Inda ya ƙara bayo mutane shawarwari da yawa dangane da cewa wato ba abin alfahari ba ne a biki wato a zo a dinga yin rawa ana shewa ana tsalle ana warshegale walle, inda ya ce shi kansa yanzu yana tunanin cewa ma zai iya daina waƙa wato a cikin ƙanƙanin lokaci. Ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing kana ku danna ƙararrawa domin jin tarihin auren babban jarumi Ado Gwanja.